A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Mutane da suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarkin tauraron Udarida. Ga abin da Sheikh Gani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 238, babu la'aini, babi da yake magana akan harfin aini, yake cewa duk wanda ya mafarkin tauraron Udarida, to lalle hakika wannan yana nuna cewa akwai abubuwa da za su zo masa cikin sauƙi. Wasu ka ce a ganin tauraron Udarida ya zo ta wani ɓangare na ɓangaren duniya, to yana nuna wani babban mutum ne kila zai ɓullo. Wasu ka ce a baƙin ciki ne da zai zo a kwatsam da wasu wahalhaloli da yaƙi. Wasu ka ce a tauraron kamar da tare da Udarida a cikin mafarki yana nuna cewa lallai nahas ne za a shiga, abu ne wanda yake mara kyau za a gani a gaba, ko kuma wasu ƙarece-ƙarece, saboda yawanci waɗannan abubuwa ɗin da su ake haɗawa a ta ƙarece-ƙarece. Kaji ana cewa himlu sauru jauza mizanu a ƙarabu ƙausu jade dalu hutu a kausa ji zahika utubatu dakila ƙali dakili ƙali kariji ɗariƙi humra in kisreya bayara iskafi, ana haɗawa ana ƙarece-ƙarece. Sai malam ya ce mai yiwuwa ƙila ƙaryace-ƙaryace ne shi mai mafarkin zai zamanto yana yi, ko wani abun tsoro ya same shi, saboda yawanci masu buga wannan abun za su iya haɗa ka da masoyinka, ko su raba ka da watan masoyinka, ko su haɗa ka gaba da wani masoyinka, ko wani abu makamancin wannan, ko su ce za ka yi tafiya azan za ka yi, ko wani abu makamancin wannan. Sai ke cewa ƙaryace-ƙaryace ne za a haɗu da shi ko wani abun tsoro. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masoyan Annabi Shakamalan Awwal Adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.